Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wasu ku kuna kallon kan screens, wasu za ku saulara kan radio equipment ku. Bawan Allah da kuke kallon shi ana kiran shi Sheikh Sidi Bashir, wato malami ne ta ɓangaren Shi'a kuma yana base daga Iraq. Na ce malami ne ta ɓangaren Shi'a, bai kamata yin dogon magana ba, domin don musulmi ya san kaman akwai bangarori cikin addini, wato sect. One of those sects nan ne shine Shi'a. Wannan bawan Allah Sheikh Sidi Bashir, abinda ke ciki ne, ina ce wani kusan wata 2 ko wani watanni dai baya, mun yi tattaunawa da shi a nan kan Kibla FM game da wasu maganganu dai relating to addinin Musulunci, inda ya yi wani magana da na ce abokanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmar da na yi, shi Sheikh Sidi Bashir ya ce ya reject, ya ce sam manzan Allah bai da abokannai, amma yana da almajirai. To wannan magana shi ya shige min duhu, domin an karatar da mu manzan Allah yana da abokannai. Cikin abokannansa akwai wa? Akwai Saidina Abubakar. Akwai Saidina Abubakar. To da ya reject wannan magana, shi Saidina Abubakar ya zo cikin lissafi na. Na ce in dai aka ce bai da abokannai, ina wannan hadisi da ya nuna aminin manzan Allah ne Saidina Abubakar, kuma tun farko har ƙarshe kuma haka suka yi zama. Yana da kuma matsayin shi kuma na almajirin manzan Allah. To amma gashi nan Sheikh Sidi Bashir yana nan tare da mu a wannan lokaci. Muna miki sallama na musulunci. Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Sheikh, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah. Ya naku family din?
Mu kuma muna nan lafiya kalau, Sheikh. Ina ce once again mun ga murmushinka kowane lokaci, ina gan kana yawan murmushi. Da wuyan gan an zo an zauna da yi tattaunawa ban ga murmushi a huskan Sheikh Sidi Bashir ba. To Allah ya kara maka murmushi na kwanciyar hankali. Sheikh.
Amin.
Wato manzan Allah ka ce bai da abokanai, bai da abokai, amma yana da almajirai. Ya za mu da Saidina Abubakar da sauransu, wanda yake tarihi ya nuna aminan shi ne, abokanan shi ne? Na san gobe in Allah yarda ƙarfe 8 na dare agogo na Najeriya za mu yi cikakken tattaunawa da kai. Amma wannan lokaci ina son ka doki wani mintina guda 5 ne kusan 10. Me yasa ka ce manzo Allah bai da abokanai, shi dai almajirai? Bismillah.
To, أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، bayan sallama Mr. Fuad, muna muku barka da shan ruwa da masu bibiyar mu a wannan lokaci baki ɗaya. Da fatan Ubangiji Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya samu muna cikin waɗanda ake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Mr. Fuad, wannan tambayar taka tana da kyau. Menene kyawunta? Wato wata matsala ce da ya kamata a fayyace ta. Ƙila wani bai fahimce ta ba, ƙila kuma wani ya fahimce ta ba daidai ba. Shi kalmar aboki kalma ce ta Hausa kuma tana da ma'ana a Hausa. Duk wanda ya koma ya kalli me ake nufi da aboki a yaren Hausa zai ga cewa eh lallai a janibin girmama manzon Allah da kima da kadari irin na manzon Allah bai cancanci ka kalli wani ka ce mishi abokin manzon Allah ba. Waɗanda ake ce musu abokanan manzon Allah, masu faɗan wannan ɗayan biyu ne. Ƙila Suna faɗa abokin ne ba da ma'anar aboki na urufin Bahaushe ba, ƙila idan mun musu uzuri. Ƙila kuma suna faɗan abokin ne da ma'anar aboki na urufin Bahaushe saboda ƙarancin fahimtar girma da darajar yadda ake magana a janibin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ina kyauta zaton ba za a fita daga cikin ɗayan biyun nan ba, amma duk wanda ya san ma'anar aboki a Hausa, aboki, wannan abokina ne, zan iya tsokanar shi, zai iya tsokana ta. Wannan abokina ne, za mu iya wasa da shi, za mu iya faɗa da shi. Wannan abokina ne, zai iya saɓa min, zan iya saɓa mishi. Wa'annan duk suna daga cikin siffofin aboki a ma'anar Bahaushe, wanda idan ka ɗauki sahabban manzon Allah ga baki ɗayansu, tun daga kan shi Khalifa Abubakar zuwa ƙasa, dukkaninsu za ga ba sa yin mu'amala irin mu'amalar ma'anar aboki ta Bahaushe. Ba sa saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ma'anar aboki kuma shine wanda zai iya saba maka, kai ma za ka iya saba mishi. Ba sa rigima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'anar aboki a harshen Hausa shine wanda za mu iya rigima da kai, shi ma zai iya rigima da ni. So idan ka ɗauki ma'anar aboki a yaren Hausa, tunda kalmar Hausa ce, gabaki ɗaya siffofin aboki ba sa ɗabbakuwa tsakanin sahabban Annabi da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Suna yin ma'amala da shi ne ma'amalar malaminsu, jagoransu, shugabansu, mai shiryar da su, amma ba sa yin mu'amala a matsayin abokinsu. Ba a taɓa samun wani sahabi ba cikin sahabbai wanda ya taɓa dukan ƙirji ya ce ai ni abokin manzon Allah ne. Sai dai ya ce shi sahabin manzon Allah ne. Ƙololuwar darajar da mutum zai iya samu in ka cire ahlul baitin nubuwa shine mutum ya samu wannan taji ce shi sahabin manzon Allah ne. Me ma'anar sahabin manzon Allah? Ya lazumci manzon Allah, ya kasance da manzon Allah, ya sha daga manzon Allah, ya yi imani da manzon Allah, ya mutu akan imanin sa da manzon Allah. Amma ba wai in ya ce sahabi ni sahabin Annabi ba ne yana nufin ni abokin shi ne da irin ma'anar aboki a harshen Hausa wacce muke magana akan ta. Don haka ƙasa ne da ƙadarin manzon Allah, rashin girmama manzon Allah ne ka ɗauki wani kowane ne wannan wanin ka ce masa wai abokin manzon Allah ne shi, kuma kana nufin da ma'anar mu'amalar aboki da aboki. Domin nassin Alkur'ani, wanda insha Allah gobe za mu ƙoƙari mu kawo nassin Alkur'ani, ya hana sahabban kansu su yi mu'amala da manzon Allah irin mu'amalar aboki da aboki. Babu inda shari'ar Musulunci ta hana cewa in ina da aboki in kira sunan shi, babu wannan. Aboki zai kira sunan abokin shi, amma nassin Alkur'ani aka hana su kada su riƙa kiran manzon Allah da sunan shi na yanka. Ba inda shari'ar Musulunci ta ce idan muna tare ni da abokina kada in ɗaga murya ta sama da tashi. Amma manzon Allah da nassin Alkur'ani aka kalli sahabbansa aka ce muryarsu ma kada su riƙa ɗaga a gaban manzon Allah. Wato Ubangiji ya kora musu ladabi da tarbiyyar yanda za su yi mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ɗauko duk ayoyin Alkur'ani da Ubangiji ya tarbiyyantar da sahabbai yanda za su yi mu'amala da manzon Allah, za ka samu cewa tarbiyya ce ba irin ta aboki da aboki ba. Tarbiyya ce ta tsakanin na sama da wanda yake ƙasa. Tarbiyya ce tsakanin wanda yake mai shiryawa da kuma mai bi. Tarbiyya ce tsakanin mai ido da makaho. Amma ba tarbiyya ba ce aka ku yi mu'amala da shi irin mu'amalar da kuke da sauran abokan. Kada ku bayyana hatta maganganu, aka ce kada ku bayyana da maganganunku, wala tajhar lahu bi qawl ka ba'dukum ba'da. Yanda kuke bayyana da maganganunku a sashen ku ko abokanan juna sahabbai, to kada ku bayyana da irin wannan lafuza din ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me wannan yake nuna maka? Ya nuna maka cewa sahabban manzon Allah ba abokanansa ba ne ba, almajiransa ne, abokan aiki ne. Wato me ake cewa, shi kuma mai shiryar da su ne, shugaba ne. Aboki ba dole ba ne ka bi shi, kana iya saba mashi kamar na faɗa, amma manzon Allah cewa aka yi dole su bi shi. In abokinsu ne suna mu'amala abokin shi, babu inda za a tilasta musu a ce su bi shi, amma cewa aka yi dole sai sun bi shi, suna so ko ba sa so. Idan abokina da ma'anar aboki ta Bahaushe ya zo da wata matsala, zan iya saba mishi in ce ni ba haka nake gani ba, amma su ce aka yi in dai kai mumini ne ko mumina, kada ka yadda manzon Allah ya yanke hukunci kai kuma ka saba mishi. Duk kaga wayannan tarbiyoyi ne a Alkur'anance. Ba mu'amalar sahabbai da manzon Allah ba mu'amala bace ta aboki da aboki.
Sannan waqi'ul hal, su kan sahabban kowanne ɗaya daga cikinsu idan ka ɗauko shi, ka ɗauki dirasar rayuwar shi, za a ga cewa ya yi mu'amala ne da manzon Allah ba a matsayin mu'amalar abokinsa ba. Ba za ka samu wani ba. Ɗauki Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, shi da kanshi yake cewa ana abdun min abid Muhammad, ni bawa ne daga cikin bayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Imam Ali ganin shi yake ma bawa ne shi, ba ma almajiri ba a wurin manzon Allah. Wanda ko in akwai wani wanda siffar shi ta girma ko ta isa ko ta kusanci ya cancanci a ce mishi abokin manzon Allah, to Imam Ali yana daga ciki. Ka ɗauki wanda ka kawo misali akan shi, Khalifa Abubakar. Ka ji mai Ibn Kasir ya faɗa tun kafin musulunci da Khalifa Abubakar. Na farko manzon Allah ya girma Abubakar, ya girme shi da kusan shekara 2, a wata ƙaulin shekara 3, a wani ƙaulin suka ce shekara 2 da watanni manzon Allah ya girmi Khalifa Abubakar. So haka ya koya daga manzon Allah tun kafin risala ta zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi mu'amala da manzon Allah ba a matsayin abokin shi ba. Ko da kai kana zahirin ai tunda sa'anni ne, ai tunda sun taso tare, ya kamata a ce mishi aboki. A'a, na farko babu girmama a janibin manzon Allah. Na biyu babu nassin ayat alkur'ani da ya ce ya yi mu'amalar aboki da aboki da shi. Na uku, shi kai shi khalifa din bai fahimci cewa manzon Allah abokinsa ba ne ba, da irin wannan ma'anar abokin da muke faɗa na harshen Hausa, abokin wani, abokin wani. So wayannan dalilan su muka tattara, muka samu tabbaci da yaƙini cewa manzon Allah ba shi da aboki. Wannan kuma kamala ce ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Cewar ba shi da aboki ba ta waya bace ba, amma ce mishi ma yana da aboki da irin wannan ma'anar ta aboki a harshen Hausa, wannan kaskanci ne da kuma ƙasa da janibin kadarin manzon Allah. Domin kamar kana cewa manzon Allah yana da wanda zai iya sabawa da shi, manzon Allah yana da wanda zai iya tsokanarsa, manzon Allah yana da wanda zai saba, zai fusata shi. Wa'inda wa'annan duka siffofi ne da aboki zai iya wa abokinsa, kuma ba laifi ba ne ba tsakanin aboki da aboki. Amma da wani zai wa manzon Allah irin wannan mu'amalar ta aboki da aboki, laifi ne, bal zai iya kai shi wuta. In muna magana ni da abokina, zan iya ɗaga murya ta akan shi, zan iya mishi tsawa, babu komai a urfin Bahaushe, abokina ne, mi faɗa mu shirya, ba abin da zai faru. Amma da za a samu wani cikin sahabbai ya ɗaga muryarsa, Ubangiji ya ce sallarsa da azuminsa da hajjinsa da jihadinsa duka Allah baya so. An tahbida amalukum wa antum la tashkurun. Saboda me? Saboda rafa'in sauti. Kuma wannan aya kanta, la ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi, ta sauka ne a lokacin da Khalifa Abubakar da Khalifa Umar, wanda a duniyar sunna babu sahabban da suka kai su, su ne suka yi mushajara, suka samu saɓani akan wata matsala, suke ɗaga muryarsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya ta sauka ta musu tsawa, inda Alkur'ani yana kallon ai abokanansa ne, babu inda zai hana su su yi muhawararsu a gaban abokinsu. Amma Alkur'ani ya musu tsawa, in ma da haka kuke shi'urin kuna gaban abokinku ne, da haka bar ku daga muryarku, Alkur'ani ya ce kada ku yi, ku yi kankan da kanku, ku girmama shi, wannan ba ordinary mutum ba ne ba da yake gaban ku. Daga muryar nan kurin wannan sallah da ibada ku baki da Allah ce sai in rusa su. Wannan yana maka irin girma da kima da daraja ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da aka kore mishi lafazin cewa ba shi da aboki da ma'anar aboki a wajen Bahaushe. Amma da ma'anar in ka ɗauki aboki cewa mataimaki, manzon Allah sahabbansa mataimakansa ne. In ka ɗauki ma'anar aboki da ma'anar wanda za ka iya shawara shi, eh, manzon Allah yana shawarar su, wa shawaruhum fil amr. Duk da cewa a shawaran ma Allah ya ce mishi wai za azamta fatawakkal ala Allah. In kai shawarar su ma kana iya watsar da shawarar tasu, ka dogara da Allah kurin kai. In kuma ka yanke hukunci ba su isa su saba ba, amma sabanin aboki da aboki. So Mr. Fuad, wannan shine kusan ƴar kaddimar da zan yi. Idan Allah ya sa muna da tsawon rai, gobe a zaman da za mu yi ƙoƙari mu fito da wa'annan ayoyin ba ɗaya ba ba biyu ba, wa'anda suke tabbatar mana cewa Alƙur'ani ya umarci sahabbai su yi mu'amala da manzon Allah ba irin mu'amalar aboki da aboki ba. Sannan za mu ɗauko wasu kaɗan daga cikin rayuwar su sahabban, mu ga ya suka yi mu'amala da manzon Allah, sun yi ne irin mu'amalar aboki da aboki ko ku akasin haka suka yi. Sannan an taɓa samun wanda ya yi da'awar yadda kikirje ce manzon Allah abokina ne da irin wannan ma'anar da muke magana a kanta. Za mu samu cewa insha Allah za mu yi tahlili, mu kawo bayanai daidai gwargwado gwargwado yadda kuma hali ya ba mu. Ban sani ko kana da wata.
Na'am, Sheikh Sidi Bashir, Allah saka da alkhairi. Wato da Ka zo ka join mu da kuma bayanin da kake yin, kuna kuma sauraron mu on Cable FM. Sheikh Sidi Bashir, kafin mu zuwan musulunci, ai ka san ba Alkur'ani, ba aya. To wasu sun ce ta wani anya ne mutane suka samu fahimtar zaman da za su yi da manzan Allah, alhali ba aya lokacin, ba annabi ba ne? Amma ga shi nan Makan nan Abubakar na wurin, sauran na wurin, su Umar na wurin. Wannan period nan wasu abotan ma ba yi ba kenan. Kaga abin nan.
Mr. Fuad.
Nam.
Abin da malamai tabbatar shine manzon Allah tun kafin a aiko shi ya zamanto annabi, risala ta zo mishi, dama yana kan addinin Annabi Ibrahima. Dan shi bai taɓa yin wani addini wanda ba samawi ba. Wannan shine abin da malamai suka tafi akai. Sannan manzon Allah tun kafin ya zama annabi mai gaskiya ne, sun koyi gaskiya shi. Manzon Allah tun kafin ya zama annabi amintacce ne, mai amana ne, sun koyi riƙe amana a wurin shi. Manzon Allah tun kafin ya zama annabi mai haƙuri ne, da haka sun koyi haƙuri daga wurin shi. Manzon Allah tun kafin ya zama annabi mai gaskiya ne, mai juriya ne. Duk wasu kyawawan ɗabi'u na manzon Allah da ake koya daga wurin shi, ba wai sai da ya zama annabi ba sannan ya same su har aka fara koya daga gare shi. Da haka duk sahaban da Allah ya sa suka yi rayuwa da manzon Allah a lokacin suna jahiliya, ba su ma musulunta ba, sun koyi abubuwa na kyawawan ɗabi'u daga manzon Allah. Ta wannan ɓangaren sun zama me? Sun zama almajiran shi a mu'amala, sun zama almajiran shi a ɗabi'a. Tun kafin ma su yi imani da shi, duk wanda ya yi mu'amala da manzon Allah sai ya koyi wata kyakkyawar ɗabi'a. Hatta kafiran da har suka mutu ba su imani shi ba, sun koyi, sun san manzon Allah, ba su bace mishi makaryaci ba, ba su bace mishi mai haɗinci ba, ba su ce mishi mara gaskiya ba. Duk wa'annan siffofi ne wanda ba wai sai bayan risala ba. Na'am, bayan risala ya kira su ne farko suka yi imani, suka bar shirkar da suka yi, suka bar bautar da suke yi, sannan ya ɗora su akan siratul mustaqima, shiryawa addinin musulunci, sabanin da duhun kafirci da shirka da suke ciki. Amma rashin kasancewar lokacin da suke mu'amalar shi baya annabi, dawa manzon Allah can yana kan addinin kakansa Annabi Ibrahima. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar. Sannan wa'inda suka yi rayuwa da shi kafin ya zama annabi, ya bayyana musu da risala ta zo mishi, sun koyi abubuwa, sun yi mu'amala da shi, mu'amala cewa a lokacin ma jagoransu ne. Ba wanda ya da'awar dan kafin su san cewa shi annabi ne ya yi da'awar cewa ya fi manzon Allah gaskiya, ko ya fi shi jarumta, ko ya fi shi haƙuri, ko ya fi shi juriya, ko ya fi shi wata kyakkyawar siffa, babu. Bal a wurin shi suke koyan abubuwa da yawa. In abubuwa sun shige musu duhu, sun kasa fahimtar su na rayuwa tun suna jahiliya, waɗanda suke tare da manzon Allah, manzon Allah ke ba su shawara, manzon Allah ke warware musu. Da haka da manzon Allah ya zo ya musu da annabta, ya zo musu da risala, ɗorawa ya akan irshadi, shiryawa da koyarwa da dama ya fare musu tun san da suke tare da shi kafin zuwan annabta. Ba wai sai suka fara annabta ta zo mishi, risala ta zo, sannan ne suka zama almajiran shi ba. Dama can almajiran shi ne da suke koyan kyawawan ɗabi'u, suke koyan kyawawan ta'adu, suke ɗauka wasu siffofi, yake ba su shawarwari in sun shiga matsi, ya ba su taimako, ya nuna musu mafita a rayuwa, al'amura na rayuwa. Musamman Khalifa Abubakar, tarihi ya tabbatar ɗan kasuwa ne. Manzan Allah ya karfafe shi, ya ba su shawarwari a lokuta mabambanta. So ba kurin tun kafin ya zamanto ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. So da cewar wai sai da zama annabi ko kafin ya zama suna tare shi dan haka abokansa ne, a'a. Manzan Allah tun kafin ya zama annabi dama wa'annan sahabban da suke tare da shi ba a matsayin abokai suke ba, a matsayin abokan zama suke, wa'anda larura ta haɗa su, kamar yadda kafiran lokacin, to a lokacin ba mushrikai ba musulmai ba ne ba su. Babu yadda za a yi wanda yake kafiri a lokacin a ce mishi abokin manzan Allah ne. Manzan Allah bai yi abokai da wa'annan a lokacin suke cikin kafirci ba. Na'am, yayi mu'amala su a matsayin mutane, yayi mu'amala su na ijtima'iyya, kamar yadda musulunci da jiya da yau da gobe ya halatta mana mu yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba, ya kuma koya mana yadda za mu kyakkyawan mu'amala, mu zauna da su lafiya, su koyi wasu abubuwa daga wurinmu. To irin wannan mu'amalar manzon Allah ya da su a lokacin da suke shirka da kafirci kafin risala ta zo mishi.
Allah azza wa jal ya nuna muna gobe lafiya in an buga ƙarfe 8 na dare agogo na Nigeria, agogo na Ghana da wato Togo, Cote d'Ivoire da sauransu, GMT dai in an buga 10 p na in an buga wato 7 p.m. kenan, ƙarfe 7 na dare GMT, a 8 Na dare agogo Najeriya. Sheikh Sidi Bashir ya join mu right here on Qibla FM. Allah ya kai mu gobe lafiya. Kuma akwai wani abu kuma da yake ya buga hankali na yanzu, domin Sheikh ya ce ya za a yi wanda yake kahuri zama abokin manzan Allah kafin zuwa musuluncin kenan. Amma wasu sahabban nan fawo, Sheikh ke tuna kafin gobe kai ya tuna an nuna cewa kamar su ba su kafirci na wani ba, including Saidina Abubakar, wai bai yi wani ba, wani turu-turu, wani kaza-kazan, wai bai yi wani ba. To gobe ya zo ya nuna muna zaman da suka yi wannan lokacin wasu sabon da zaman da manzo Allah ya yi da abin da ya sa zaman nan bai bar sun yabuta ba. Duka ya kamata mu gane. Isa Allah kai mu gobe lafiya. Sheikh Sidi Bashir, muna maka fata alhairi, muna ce maka salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad. Sai Allah ya kai mu insha Allah. Na gode sosai.
Amin.